Muna neman taimakon shi da gafarar shi, sannan muna neman tsarin Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunan mu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah madaukakin sarki ya shiryar babu mai batar da shi, wanda kuma ya ɓace babu mai shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Ina shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Salatin Allah da amincin Allah su tabbata a gare shi da sahabban shi da iyalan shi da waɗanda suka bi hanyar su har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ya bayan Allah, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu sani cewa duk wanda ya ji tsoron Allah, to wannan ya tsira duniya da lahira. Sannan kuma duk wanda ya bari son zuciya ya ja shi, to wannan ya yi asarar duniya kuma ya yi asarar lahira. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma kowace rai ta tsaya ta auna ta ga menene aikin da ta gabatar domin haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala a ranar alkiyama. Lallai a matsayinmu na bayi na Allah subhanahu wa ta'ala, muna buƙatar koyaushe ya zama daga cikin abubuwan da muke tunatar da kanmu shine babban al'amarin da yake gabanmu, shine al'amarin tsayuwa a gaban Allah subhanahu wa ta'ala a ranar alkiyama. Al'amari ne wanda bai kamata a ce ko da da gwargwadon minti ɗaya yana fita daga cikin tunanin ɗan adam ba. A matsayinka na bawa wanda Allah ya halicce ka, ya aje ka a wani matsayi, ka zo ka yi wani aiki na musamman, kuma ka san akwai ranar da zai dawo da kai, ya tsayar da kai, ya tuntuɓe ka, ya kuma tuhume ka dangane da wannan aikin da ya kawo ka kai, to lalle wannan tsayuwar tsayuwa ce wadda take ba mai sauƙi ba, tsayuwa ce wadda take mai girma, wadda tana buƙatar bawa kullum ya rinka tunaninta, kada ta kushe a cikin zuciyar shi. Tsayuwa a gaban Allah tana da girma, al'amari ne wanda yake ba mai sauƙi ba, shi yasa ya zamanto a cikin Alƙur'ani ko ina Allah tunatar da mu yake yi dangane da irin wannan ranar da kuma wannan tsayuwar da za a yi a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce mana yake yi: iqtarabatis sa'atu wa shaqqa al-qamar, iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Alƙiyama ta kusa, alƙiyama ta kusa, ko hisabun mutane ya kusa tsayawa, amma kuma mutane suna cikin gafala, sun manta da wannan tsayuwar a gaban Allah, sun manta da wannan hisabin da yake jiran su a ranar alƙiyama. Allah yana tunatar da mu ko ina a cikin Alƙur'ani dangane da ranar alƙiyama, kafin tsayawarta, bayan shiga kabari, bayan tashi daga cikin kabari, rabon aiki da za a yi ma kowa sakamakon shi, da tsallake sira'i, da ba da littafi na ayyuka, da duk wasu abubuwa da za su biyo baya. Ayoyin Alƙur'ani duk inda mutum ya shiga zai ga inda Allah Maɗaukakin sarki ke tunatarwa, ke faɗakarwa, ke jawo hankali dangane da ya zama mutum yana tunanin wannan makomar da kuma wannan tsayuwar a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa duka waɗannan bayanan da Allah yake yi, yana yin su ne domin tunatarwa, kamar yadda Allah yake cewa: inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Wannan tunatarwa ce, amma ga wanda yake da zuciya, zuciyar tana aiki, ba ta riga ta mutu ba, zuciyar tana tunani, ba ta riga ta lalace ba, domin akwai zuciyar da ta riga ta mutu, ta lalace. Duk yadda za ka tunatar da ita zuwa ga tsayuwa a gaban Allah, ba za ta faɗaka ba, ba za ta wa'azu ba. Da haka Allah ya ce wannan tunatarwa ce, amma liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid, ga wanda yake da zuciya mai rai, sannan kuma yake da kunne mai sauraro, wanda za a iya faɗan abu ya ji, ji na haƙiƙa, ba ji na mujarradin sautin da yake fita daga bakin mai magana ba. Da haka wannan ita ce tunatarwar da Allah ya sanya Ta zama tunatarwa ga waɗanda suka sifantu da irin wannan sifar. Lallai bayan Allah, mu sani duk wanda ya tsaye a nan a duniya ya kyautata aiki, ya yi abin da Allah yake so a yi, to lalle tsayuwar shi a gaban Allah subhanahu wata'ala ranar alkiyama za ta yi mai sauƙi, za ta zo mai a cikin kwanciyar hankali. Duk wanda kuma ya watsar da wannan tunanin, ya yi abin da yake so, ya aikata abin da zuciyar shi take raya mai a nan duniya, to lalle zai haɗu da mummunar tsayuwa a gaban Allah subhanahu wata'ala a wannan ranar ta alkiyama. Rana ce da Allah maɗaukakin sarki ya sifanta ta da sifofi masu yawa. Daga cikin sifofin wannan tsayuwar da Allah ya sifanta, Allah ya ce: "Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin." Shin irin waɗannan mutanen wanda suke zaluntar mutane, suke ha'inci a ciniki, suke tauye ma'auni, suke ha'inci iri-iri a cikin al'umma, Allah ce shin ba sa zato ne cewa za a tayar da su a wata rana ta musamman? Wacce rana ce? Allah ce li yawmin azim, wata babbar rana ce wanda abin da zai faru a wannan ranar shine yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tsaya gaba ɗaya a gaban ubangijin halittu, babu wani wanda zai shiga tsakaninka da Allah, babu tafinta tsakaninka da Allah. Bayan ya ga abin da duk ka aikata, ya ji duk abin da ka faɗa, sannan kuma zai tsayar da kai a gaban shi ranar alkiyama, ya maka hisabi dangane da wannan abin da ka faɗa da kuma wannan abin da ka aikata. Allah maɗaukakin sarki ya sifanta wannan ranar da cewa yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna illa man adina lahu ar-rahman wa qala sawaba dhalika al-yawmul haqq. Allah ya ce rana ce da mala'ika Jibril da sauran mala'iku gaba ɗaya za su tsaya a gaban Allah sahu-sahu, sahun mala'iku na sama ta ɗaya yana kewaye, sannan mala'iku ta sama ta biyu suna kewaye da su. Mala'iku za su yi sahu-sahu, adadin mala'iku gaba ɗaya wanda ba wanda ya san adadinsu sai Allah. Sannan Allah Maɗaukakin sarki yake cewa la ya takallamu, ba mai iya yin magana a wannan lokacin. Kowa a firgice yake a gaban Allah subhanahu wata'ala, illa man adina lahu Rahman, sai wanda Allah mai rahama ya mai izini, ya ce ya yi magana, ya ce ya ce wani abu, shi ne zai iya yin magana a wannan wurin, saboda girman tashin hankali da kuma yanayin da halittu za su samu kansu a gaban Allah subhanahu wata'ala. Da haka sai Allah ya kira ta da cewa zalikal yawmul haqq, wannan ita ce ranar gaske. Duk wata rana da kake gani, to wannan ita ce ranar gaskiya, gaskiya ce tsantsa a cikinta, ba abin da zai kuɓutar da kai sai gaskiyarka, sai kuma abin da kai na bin Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa sai Allah ya ce fa man sha'a attakhadha ila rabbih sabila, wanda ya ga dama ya bi Allah, wanda kuma bai ga dama ba ya je yi abin da ya ga dama. Amma dai akwai yawmul haq wanda zai tsaya a gaban Allah subhanahu wata'ala, wanda babu wanda ya isa ya ƙwace shi a gaban Allah sai rahamar Allah da falalar Allah subhanahu wata'ala. Allah madaukakin sarki ya sifanta wannan ranar da cewa wa uridu ala rabbika saffan, za a bujiro da mutane gaba ɗaya halittu, za a kaɗo su ana koro su zuwa wurin Allah subhanahu wata'ala sahu sahu. Mala'iku suna kaɗa mutane suna koro su a zo a tare a gaban Allah subhanahu wata'ala domin hisabi da hukunci a tsakanin bayi akan duk abin da kake gani kana aikatawa a nan, ka yi abin da ka ga dama. To akwai ranar da za a tattaro halittu gaba ɗaya a koro su a tsayar da su a gaban Allah. Kowa sai ya fitar da haƙƙin kowa da ya cuta a jikin shi, kowa sai an yi mai hisabi. Manzo Allah ya ce hatta dabba wanda ta tunkuyi wata da ƙaho, sai an yi mata ƙaho ta rama wannan tunkuyar da ta yi mata, ballantana kuma sauran mutane waɗanda suke masu hankali, waɗanda Allah ya ɗora musu shari'a, ya ɗora musu takalif a kansu. Bayan an tattara halittu gaba ɗaya, Allah ya ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffan. Anan sai Ubangiji ya zo domin yin hukunci. Allah madaukakin sarki zai zo wannan taro domin ya gabatar da shari'a a gaban ga halittu gaba ɗaya. Wannan ranar rana ce wanda za a kaɗo muminai masu imani, za a taho da su tawaga-tawaga, Mala'iku suna jagorancin su, za a taho da su ila rahmani wafdan, zuwa wurin Allah subhanahu wata'ala a matsayin delegate na musamman wanda ake karrama su, ana mutunta su, za a zo da su gaban Allah subhanahu wata'ala. Wa yusaqul mujrimina ila jahannama wirdan, mujrimai kuma wayanda suka kangare ma Allah, suka ibin dokokin Allah, za a kaɗo su kamar yadda ake kaɗo dabbobi. Allah ya ce za a kaɗo su zuwa wutar jahannama kaɗowa, za a gangara da su gaba ɗaya ana watsa su a wutar jahannama. Rana ce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sifanta ta da cewa tudina shams ko tudina shams, za a sauko da rana ta zama kusa kusa da kawunan mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa za ta zama mil 1 tsakanin wannan ranar da kawunan halittu, gwargwadon nisan mil 1 tsakaninsu. Da haka manzon Allah ya ce mutane za su zama gwargwadon ayyukan da suke aikatawa a nan duniya, gwargwadon irin zubar da za ta rinka fita, gwargwadon irin gasuwa da za su rinka yi da zafin rana a wannan tsayuwa. Da haka kowa gwargwadon aikin shi, gwargwadon yadda zufa za ta kasance a jikin shi. Ya zo a cikin as-sunan na al-Imam Tirmidhi da kuma sunan na al-Imam Darimi, hadisin Abu Barzah al-Aslami radiyallahu anhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la tazalu qadama 'abdin yawm al-qiyamah hatta yus'alu an umrihi fima afna. Kafar bawa ba za ta gushe ba a gaban Allah, yana tsaye da kafafuwan shi a gaban Allah, ba zai iya motsawa ba har sai an tambaye shi an umrihi fima afna, sai an tambaye shi dangane da shekarun shi da ya a wannan rayuwar ta duniya, tun daga haihuwar shi har zuwa mutuwar shi, me yayi da waɗannan kwanakin da Allah ya bashi, me yayi da waɗannan shekarun da Allah ya bashi. Za a bi su ɗaya bayan ɗaya, Allah ya tuhume shi a kai, ya yi bayanin abubuwan da ya aikata a cikin waɗannan shekarun. Sannan abu na biyu, manzon Allah ya ce bayan an tambaye shi akan lokacin shi, wanda yake nuna mana mahimmancin lokaci da rayuwar da Allah ya ba bawa, da haka za a yi ma hisabi a kanta, za a tambaye ka me kai, a ina ka ƙarar da ita, ka zauna ne ka yi fira, ka zauna ka bauta ma Allah kamar yadda Allah yake so, ko ka yi abin da ka ga dama da wannan rayuwar da wannan shekarun, duka za ka ba da amsa. Ba za ka matsa a gaban Allah ba sai ka ba da amsa akan wannan tuhumar. Abu na biyu, manzo Allah ya ce wa an ilmihi fi ma fa'al, za a tambayi mutum dangane da ilimin shi, abin da ya sani na ilimi, me ya aikata da ilimin. Domin abin da ake buƙata da ilimi shine aiki da ilimin, aiki da abin da aka sani shine manufar ilimin, shine kuma manufar neman ilimin. Da haka ba za a tambaye shi me ya tara na ilimi ba, abin da za a tambaye shi me ya aikata da ilimin da ya sani, shine tambaya ta biyu. Sannan tambaya ta uku, manzo Allah ce wa ammalihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Za a tambaye shi dangane da dukiyar shi, min aina iktasabahu, ta ina ya same ta, ta wacce hanya kuɗi suke zuwar maka, ta wacce hanya dukiyarka ta taru, ta wacce hanya ka samu, sannan wa fima anfaqahu, ta ina ka kashe. A dukiya sai ka amsa waɗannan tambayoyin guda biyu. Zai iya yiwuwa ta inda ka tara ɗin ya zama ka kuɓuta, ka tsira, halal ɗinka ne, wahalar ka ne, aikinka ne kai ka tara ka samu, babu haramun a ciki, a nan ka kuɓuta. Sai a koma ɓangare na biyu kuma, wa fi ma anfaqahu, ta ina ka kashe. Domin akwai wanda ya tara ta halal amma kuma ya kashe a aikin banza, ya kashe a hanyoyin da Allah baya so, bai yadda da wannan ba, ya kashe a harkokin sharholiya na duniya, ya kashe a fasikanci, ya kashe a raba ma mutane waɗanda suke na banza, bai yi amfani da dukiyar a inda Allah yake so a yi amfani da ita ba, a nan ba zai tsallake a wannan babin ba. Akwai kuma wanda gaba ɗaya ma ba inda zai tsallake, ta inda ya tara ɗin babu halal, ta inda ya kashe ɗin ma babu, ba hanyar da Allah yake so ba ne, to wannan ya yi asara biyu, babu kenan gaba ɗaya. Da haka Allah zai tambayi kowa dangane da abin da Allah ya bashi, komi ƙanƙantar shi, ta ina ka samu kuma ta ina ka kashe. Wannan yana daga cikin tambayoyin da Allah zai yi maka akan abin da ka samu. Idan ka samu ta halal ne, ka yi amfani da shi ta haram, duka wannan za ka ba da amsa akan wannan. Sannan tambaya ta gaba, Manzon Allah ya ce za a tambaye shi wa an jismihi fima abla, jikin da Allah ya halitta maka da gaɓoɓin da Allah ya baka, ta ina ka ƙarar da waɗannan gaɓoɓin, me ya tsufar da kai, me yasa jikinka ya gajiya yanzu ya yi rauni bayan da kana da ƙarfi kana da lafiya, ta ina wannan raunin ya zo? Ibada ce ta mai da jikinka haka, ko fi ƙwallo ce ta mai da jikinka haka, ko kaɗe-kaɗe da raye-raye ne ya mai da jikinka haka, ko kuma yawo ne kawai na banza ya mai da jikinka haka ya sa har ka diddige ka tsufa da wannan ƙarfin da Allah ya baka? Wannan shi ma za ka ba Allah madaukakin sarki amsa a kai. Ta ina ka lalata jikinka, ta ina jikinka ya zama haka bayan ba a haka Allah madaukakin sarki ya halicce ka ba? Da haka wannan yana daga cikin abubuwan da babu wanda zai matsa a gaban Allah subhanahu wata'ala a wannan tsayuwar mai girma sai ya amsa ma Allah subhanahu wata'ala waɗannan tambayoyin. Da haka ya bayan Allah, mu sani wannan rayuwar ta duniya da muke rayuwa a cikinta wani ɗan lokaci ne ɗan kaɗan kamar ƙiftawar ido, yana da lokacin da zai ƙare. Wannan tsayuwar da za mu yi a gaban Allah ta fi ƙarfin tsawon rayuwar duniyar nan gaba ɗaya ninkin ba ninkin. Tsayuwar da za a yi kawai ana jiran hisabi ta fi ƙarfin tsayuwar da rayuwar da aka yi ta wannan duniyar gaba ɗayanta, ballantana kuma makoma wuta ko aljanna, tsawon rayuwar da za a yi a ciki. Da haka duk wanda ya yi wasa, ya yi sakaci, ya yi asara, ya fifita wannan rayuwar ta banza ta duniya, ya aikata abin da yake so, ya yi abin da zuciyar shi take so, to lallai akwai ranar da zai yi nadama tun a nan duniya, ballantana kuma bayan ya haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Duniya tana da lokaci ɗan kaɗan da zai wuce, lahira ita ce ba ta da lokaci, ba ta da iyaka. Da haka mai hankali shi ne wanda yake watsi da abin da yake iyakantacce ya kama abin da yake tabbatacce na har abada wanda ba shi da iyaka. Da haka dole ne bawa ya tsaya ya ribaci lokutan da yake da su da Allah ya bashi, ya gina lahirar shi domin ya samu kyakkyawar makoma a wurin Allah. Ya yi watsi da ruɗin wannan duniyar, duk wanda ya ruɗu da ita to shi ta ma za ta ruɗar da shi a ƙarshen al'amari. Da haka duniya ba abin dogara ba ce, ba abin ruɗuwa ba ce, ba abin tada hankali a kanta ba ne, domin duniyar kanta a rikice take, babu wanda yake jin daɗin zama a cikinta sai wanda ya bi Allah subhanahu wata'ala ya sanya ma zuciyar shi imani da tawakkali da dogara ga Allah subhanahu wata'ala. Duk wanda kake zaton jin daɗi yake yi a wannan duniyar, baka kusanci rayuwar shi ba ne ka san irin halin da yake ciki a wannan rayuwa. Da haka ka yi watsi da abin da ya shafi duniya da kyale-kyalenta da jin daɗinta, ka mai da hankali akan gina lahira, domin ita ce tabbas, ita ce rayuwa ta dindindin ta har abada. Allah muke roƙo ya sauƙaƙa mana tsayuwa a gaban shi ranar alkiyama, ya sanya mu cikin waɗanda za su haɗu da Allah lafiya su kuma samu kyakkyawar makoma a duniya da lahira. Allah madaukakin sarki ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya cire mana burace-buracen duniya da kuma sha'awa-sha'awa na duniya, ya sanya mana san Allah da san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da riko da addinin Allah a cikin zukatanmu, ya yafe mana kurakuranmu, ya kuma sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi canta. Shugabanninmu Allah ya shiryar da su hanya madaidaiciya, ya nuna musu gaskiya ya ba su ikon binta, ya gyara musu kurakuransu, ya tabbatar da su akan hanya madaidaiciya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya yaye mana musibu da bala'o'i da suke fuskantar mu a wannan ƙasa. Marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah madaukakin sarki ya kare mu da lafiya, ya kuma ba mu arziki na halal tsarkakakke wanda za mu samu ribar haɗuwa da Allah subhanahu wata'ala da shi a ranar alkiyama. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فقد فاز من اتقى وخسر من قاده الهوى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أيها المسلمون، يقول الحق سبحانه وتعالى: اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. وقال عز وجل: اقتربت الساعة وانشق القمر، إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. تذكر وفكر، وفكر بالذي أنت صائر إليه. تفكر وفكر بالذي أنت صائر إليه غدا إن كنت ممن يفكر، فلا بد يوما أن تصير لحفرة بأثنائها تطوى إلى يوم محشر. واعلموا عباد الله أن العبد يقف بين يدي الله عز وجل الموقف العظيم، فإن أحسن العبد الموقف في الدنيا وقف عند الله عز وجل الموقف السهل يوم القيامة، وإن أساء فلنفسه، ومن أحسن فلنفسه أحسن، ومن أساء فعليها، وما ربك بظلام للعبيد. وقد وصف الله عز وجل هذا الموقف العظيم في كتابه العزيز قائلا وهو أصدق القائلين: ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. وقال سبحانه: يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. وقال عز وجل: وعرضوا على ربك صفا. ثم يجيء الملك سبحانه لفصل الخطاب: وجاء ربك والملك صفا صفا، وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. وفي ذلك اليوم يحشر المتقين إلى الرحمن وفدا، ويساق المجرمين إلى جهنم وردا. ويصفهم المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، يصف هذا المشهد العظيم بقوله: تدنو الشمس يوم القيامة من الخلق حتى تكون منهم قدر الميل، فيكون الناس على قدر أعمالهم في الأرض، فمنهم من يكون إلى كعبيه، ومنهم من يكون إلى ركبتيه، ومنهم من يكون إلى حقويه، ومنهم من يلجمه العرق إلجاما. أخرجه الإمام مسلم عن المقداد بن الأسود رضي الله عنه. وأخرج الإمام الترمذي والدارمي عن أبي برزة الأسلمي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن عمره فيما أفناه، وعن علمه فيما فعل، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وعن جسمه فيما أبلاه. فقفوا عباد الله عند حدود الله، وامتثلوا أوامره لتتقوا ذلك الموقف العظيم الرهيب. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أقول ما تسمعون وأستغفره تعالى لي ولكم فاستغفروه إنه كان للأوابين غفورا. الحمد لله، الحمد لله مجزل العطايا على البرايا إحسانا منه وفضلا وبرا. أحمده وأشكره، وقد أوسع للمذنبين عفوا وأجزل للطائعين أجرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة عبد يرجو العفو والستر ويخاف الذنب والوزر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة تبقى وسلاما تترى. أما بعد، عباد الله، ستنقضي الدنيا بأفراحها وأحزانها، وتنتهي الأعمار بطولها أو قصرها، فأعدوا لملاقاة ربكم عدتها، واستعدوا للوقوف بين يدي علام الغيوب الذي يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. فافتح يا عبد الله صفحة مشرقة مع مولاك، واسدل الستار على ما مضى من خطاياك، وتب إلى التواب الرحيم من كل ذنب وتقصير، واغتنموا مواسم الخيرات والطاعات، وأعدوا لها عدتها لتفوزوا برحمة ربكم عز وجل، فإنه غفور رحيم وبر كريم ورءوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فتوبوا إلى ربكم إنه هو التواب الرحيم. وقال عز وجل وهو آمرا لكم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أمنا وأمن بلادنا وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفق أئمتنا وولاة أمورنا واجعل عملهم في رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.